Rahmanir Rahim. Murmushin kan dutse kashi na 25. To a shagaltun da safe suka amsa kiran mai gari da ya musu, sun samu har Jato ya hallara ƙofar gidan mai gari. Suna zuwa aka fara magana kansu, mai gari yana tambayar ba a san da ya sa mama ta tura aka ɗauko mata ita daga gidan mijinta. Bayan an riga da an gama magana. Mama ta kwashe cin mutuncin da Jato ya zo har gida ya masu tun da safe. Ta ce wani dalilin ya sa ta riƙe ‘yarta? Dama ya kuɗin bazawara ya biya ba na budurwa ba. Mai gari ya ce, Malam Jato, me yasa ka aikata haka? Ya gyara zaman shi ya ce wa mai gari, an samu kuskure ne a nan, amma a yi haƙuri don shi gaskiya na son matar shi. Don haka a dai yi haƙuri. Nan mama ta kafe kan ‘yarta ba za ta koma ba sai ya zube kuɗin da ake zube budurwa da kayan aure ko ya sakar mata ‘yarta. Jato da ya fahimci idan ya wasa wannan mata ta fi shi bala'i zai tashi a tutar babu ne. Nan dai ya shiga kame kame yana ba da haƙuri akan a dai yi haƙuri a bashi matar shi. Amma mama ta kafe kan sai ya biya kuɗin auren budurwa har aka watse a gurin ba a kai ga matsayin zancen ba. Suna dawowa gida kowa na ciccika, ga shi Jato ya ji daɗin ɗan kwanan da ya yi da Lawisa, duk da yake kirarin ya same ta ɗin, amma santa ya shigar da shi lokaci ɗaya. Haka ya koma kamar ƙaramin mahaukaci ranar har ta kai iyalin shi sun fahimci ya faɗa tarkon ƙaramar yarinyar da ya jajibo masa a gida lokacin. Dan suka fara sakan masa habaici irin na tsaffin mata da suka san kan mata, shi ko bai bi ta kansu ba dan ba batun su yake yi ba, yana batun yarinya ne ɗan ya sharaf. Da yamma ya shirya ya zo gurin mama dan su sulhunta da shi, amma babu magana mai daɗi. Mama tana nan akan bakanta na sai ya biya sauran kuɗin auren budurwa za ta yadda ita ta koma gidan shi. Ta bar shi na tsugunne da takaici duk ya fi ya rufe sa, ba dai yana son yarta ba dan ya samu gurin sauke mayantan shi ba, da ba abin da zai hana shi ya mata rashin mutunci, amma babu yanda iya, dole ya bi ta yadda take so din ya samu matar shi ta koma ɗakin ta. Ita kuma mama tana ganin ya fara sakowa ta sa a ranta sai ta yi mai mugun yaga sun kwashi rabansu, sai ta lallashi Lawisa ta koma, don ko banza hakan ya fi mata zama a gida ai. Da dabara mama ta fara koyawa Lawisa irin hikimarta na kwatan abu a gurin miji da sauran dabarar zama da za ta yi a gidan Jato ta zauna lafiya. Mutanen gari sun saka mama a gaba da tsegumi, amma ita ko a jikinta hakan bai dame ta ba. Ita kanta kawai ta sani. Har yaran da suka fara fahimta halin uwarsu don sun fahimci kuɗi ne kawai a gabanta lokacin ba damuwansu ba, don suka fara mata tijara ta kasa gane masu baki ɗayansu don sun haɗa kansu gare ta. Wannan kenan. To sai misalin ƙarfe 2 na rana an ta farka daga nauyin barcin da take yi lokacin. An ta buɗe idanuwanta da suka yi mata nauyin, muryarta a kasalance ta motsa bakinta da ƙyar tana faɗin ta da abin mu inda muke zaune jugun jugun ɗakin ni da mama. Raba sannu ku ko jikin har ya kai an kwantar da ni, wallahi bana jin daɗin jikin na ne kwata kwata. Da sauri na miƙe daga inda nake zaune na ƙura mata ido, bana ƙwarin motsi lokacin. Nake cewa sannan anti, yaya jikin naki? Mama ta miƙe da sauri ta ƙaraso inda muke tana mata sannu da jiki. Hankali ta ɗaga idon ta kalle ledan drip ɗin da ake ƙara mata tace, har ruwa aka saka min ashe? Na ce yaya jikin? Karo na biyu ta daure ta ƙaƙaro murmushi wanda ya zama mata ɗabi'a haka. Ta ce alhamdulillah Rama, sannu da ƙoƙari kin ji. Ta jiya gurin mama ta ce sannu mama, na hana ki hutawa ko? Wannan kenan. Muka bayan fitar shi muka barbaje kayan bikin mu nan muka ci gaba da ci bayan na cirewa anti da mama nasu. Zaune muke a tangame man falon anti muna kallo. Tunda ranar ba karatun addini sai ga Hindatu buguja buguja tana zuwa ta yi tsaye ƙerere a ƙofar falon tana cewa Sa'ade, Mani yana kiran ki a falo. Daga haka ta juya ta wuce. Anti da ke zaune a ƙasa tana kallo ta yi tsaki da cewa Allah ya sa da lafiya wannan kira da dare haka. Da ta miƙe zuwa falo inda suke a zaune su biyu har sun hallara a falon, kowansu na zaune tana jiran iko da mulki ta da ta fuskan kowace na fuskantar wani guri sai dan jijjiga kafan da suke. Da sallama a bakin ta shigo falon tana sanye cikin ƙaton hijab da ya rufe mata jikinta lif har ƙasa. Babu wanda ya amsa mata sallaman nata sai shi mai gidan da ya dan dago kai ga abin da yake yi ya amsa mata. Sai ta samu guri saman ɗaya daga cikin kujerun ta zauna akai tana sauraron shi. Bayan kamar minti 3 da shigowar ta gurin tsit babu wanda ya magana a cikin su. Sai zuwa can ya dago kai ta da barin abin da yake yi yana cewa "Aham, kun shigo ko?" Ya ce bismillah Zulfawa, ina son ki faɗa min abin da kika kira ni ga waya ɗazun kika faɗa min cikin hasala don ban fahimce ki ba a lokacin. Wannan harare-harare take yi tana kaɗa ƙafa cikin hasala ya ce sai kin faɗa abin da kika ce ɗazun a cikin waya. Shiru ta ba ta da niyyar yin magana ya sake harzuƙa yana cewa a hasale sai kin faɗa min abin da wani ya tsare miki a gidan nan ko abin da kike ganin newa wani ban yi maki baki. Ta ce ni ba ya mun komai ba, kawai dan yadda kai ci mun fuska ne dan ka ɗauko yar aikin Sa'ade a gaban motarka. Ka share ni cikin mutane haka kamar wata mara daraja ni da ni. Ke me yasa da kika gani baki taso ba zuwa inda nake? Ko ne kike son cikin mutane na nuna musu cewa kin fi ƙarfi na ne a gida? Mutum da na ga ba kya son zancen a yanzu na yi shiru zan bar shi, idan haka idan halinki ne zaki kuma ai. Wannan yarinya ai samun gurin ta yayi yawa a gidan nan don tana takama a gurin matar gida take zaune, mu ko su agula ne ko? Muryar shi ne cikin mamaki yake cewa don Allah akwai wata daga cikin ku Da za ta faɗa min laifin da yarinyar nan ta muku a cikin gidan nan? Sannan zancen sista ɗin Sa'ade da kowannen ku ke kira 'yar aiki, ina son daga yau a kashe wannan suna a gidan nan. Dan ba 'yar aiki bace ba, ƙanwarta ce ta ɗauko don ta dinga taimaka mata saboda yanayin jikinta. Shiru suka ganin Zulfa ta nuke kan fitinar da ta jawo, sai dan ne nashi fushi ya ƙyale ta yana faɗin, ai gaba da yawa. Ne ba kowace kuɗin da ya saba ba su a duk lokacin da ya bushi iska don gujewa shiga halin rayuwa a kansu. An tana dawa fat ɗinta bata tsaya inda muke ba, falonta muna kallon wani shiri da ake a TV, ɗakin ta ta koma don kwantawa. Ni ce na miƙe da sauran na bi ta ɗakin ko akwai abin da zan iya taimaka mata da shi. Na same ta tsaye tana saka rigar bacci a jikinta. Ganin na shigo ɗaki sa ta saki ɗan murmushin ƙarfin hali tana cewa, har kun gama kallon ne? Na ce ina ƙarasowa gare ta. Na ɗauka za ki wanka ne kafin ki kwanta. Fuskan ta ɗan yamutsa tare da girgiza kanta alaman a'a. Ta kai zaune bakin gado da ƙyar ina mata sannu daga inda nake ta ce da ni, yau kin ji yau jikin ya ƙi min daɗi ne Rama gabaki ɗaya. Na ce anti, ko za ki ƙara shan maganin ki kafin ki kwanta yanzu? Fuskar ta ba daɗi take cewa, Rama, maganin ne har ya fita a raina wallahi. Na ce sannan anti, ki dai daure ki sha magani. Na fita na ɗauko goron ruwa na dawo da shi, na san inda ledan maganin ki, na ɗauko na kawo mata. Ta sha, ina tsaye na kawar da kayan. Falo na kuma na sami yaran sun yi barci, na kwashe su zuwa cikin ɗakin kwanan mu. Sai mama da ke zaune daga gefe tana tasbihi. Ɗakin anti na kuma yadda na same ta ta bani tausayi. A hankali na zauna tare da ɗan fara tausa mata ƙafa. A hankali sai ta sauke ajiyar zuciya tana cewa, na gode Rama na, Allah ya miki albarka kin ji. Na ma baban sa Amira nake samu, na ma baban sa Amira nake samu ya ɗan yi min haka. Yanzu ko ba ni kaɗai bace ba. Bai da lokacin mun hakan, sai gashi Allah ya kawo min ki a rayuwana. Nace Allah dai ya baki lafiya anti, ki koma kamar kowa. Tace ai matsalar cikin nan ne da ke jikina yanzu shine damuwa na. Insha Allah lafiya zaki haife shi, babu matsalan komai. Tace to Allah ya sa Rama na. Nace amin. Ina nan gurin ban daɗe da fara mata hakan ba na ji barci ya ɗauke ta. Ban daina abin da nake mata ba, duk da na so jin barcin ne ma. Na ji an turo ƙofar ɗakin da ake tsaye, na juya dan a zato na koma ma na ce ta shigo ɗakin, sai na ga mai gidan ne ya shigo ɗakin. Sai yake cikin farar jallabiya ta maza mai ɗan gajeren hannu ya damtsa hannuwan mutum. Ina ganin shi ne sauran ƙoƙarin miƙewa na bar ɗaki, ya ce min a hankali, ki zo na abinki, ta yi barci ne? Eh, ta samu barci yanzu. Ya ɗan kai hannun shi saman wuyanta a hankali sai ta buɗe idanuwanta. Ɗan murmushi ta sauke tana cewa, bai kai barci ba shi. Ya ce yanzu na gama kallon barci ne na zo na duba ki. Gashi kuma na tayar da ke daga barcin ki. Ta ce ai yanzu ne ma barcin ya ɗan ɗauke ni don na samu marama ta ɗan tausa min ƙafana ne. Su ne suke damuna da mugun tauna wallahi. Ya ce da safen Allah ya kan lafiya dole mu je asibiti a duba lafiyan ki ai. Bata ce komai ba sai lumshe idanuwanta da tai yana tsaye ya kura mata ido na ɗan lokaci yake cewa, ita da wa ke kwana a ɗakin nan? A hankali na ce da shi da mama suke kwana. Ya ce ki kwana da su yau don na ga alaman tana jin jiki, ba ta dai son faɗi ne kawai. No, ta je gun yaran ai babu damuwa, na sha maganin da zan kwanta. Rama ta bani na sha, babu wani matsala. Yace shikenan sai da safe Allah ya sauwaƙa. Ya juya fita daga ɗaki, ina zaune har lokacin ina ɗan mata tausa a ƙafa. Dan ta koma barcin ta da miƙe na koma ɗaki ne shirin kwanciya. Sai dai hankali na bai kwanta ba na koma ɗakin nata. A lokacin tana barci ne mama ma ta shigo ɗakin na rufe fat ɗin namu tare da kashe duk wani kayan wuta da ke aiki a falon. Na mama sai da safe na koma na kwanta sai barci. Na ɗan samu barci sosai sai zuwa 2 na dare na farka. Miƙewa ne na kewaya ban ɗakin, bayan na fito ne na ce bar na leƙa ɗakin ta da gani. Ina shiga ɗakin mama ne na ga zaune bakin gado kusa da kan anti. Da sauran na ƙarasa gurin. Jin motsi na ya sa mama juyowa garin ta ce kin farka ne Rama? Na ce eh mama, jikin ne kuma? Ta ce ai tun ɗazun ba mai barci ba wallahi. Kai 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 take faɗi da sauri na ƙarasa ina faɗa. Sannan anti ta ɗaga min kai a hankali alamar amsa take min. Da sauran na fita na ɗauko kwaf a kicin ɗin mu tare da gorar ruwa da ɗakin zama ne a ƙasa na zuba ruwan a kwaf ɗin, sai na ɗago shi daidai saitin bakina. Na fara da bismillah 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 la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim kafa 7. Sai li ila fi quraish kafa 3 na karanta, falaki da nasu uku uku na karanto, suratul ikhlas kafa 3 na tofa a ruwa. Na miƙe zuwa inda take nake cewa anti, miƙe ki sha ko kaɗan ne. Mama take cewa me kuma wannan Rama? Na ce addu'a ne na tofa mata a ruwan ta sha. Dariya mama ta ɗaya ta ce kai wannan yarinya da baƙin rigima kike wallahi. Ke ce zaki tofa addu'a a sha? Hannu ta miƙo min ta ce wash mama bari na sha don Allah. Ta ɗan miƙe zaune na bata da hannuna ta sha, na ce ki ɗan rage kaɗan a shafa miki a jikinki. Ta rage tare da komawa ta kwanta, na shafa mata sauran a jikinta har zuwa cikinta. Na shafe da shi, ina jin abin cikinta yana motsawa. Da ita da cikin suka bani tausayi sai na ji ta yi ajiyar zuciya mai ɗan ƙarfi. Na ce da ita sannan anti a tausa kafan ne? Ta ce baki gaji ba? Da kin je kin kwanta kawai kin ji, na gode ma da wannan ɗin. Na dai fara tausa mata kafan na fara har zuwa gwiwanta. Ta ce na ja mata hannayenta ma. Ina ja ina tufa mata ya fata Ya salamu ya arhamanu. Sai na tana ɗan numfashi daidai alamun ta samu barci kenan a lokacin. Mama ta samu ta ɗan kishin gide a gefen, barci ya ɗauke ta a lokacin. Ina nan zaune ban daina mata addu'an da nake yi ba. Har ƙarfe 4:30 sai barci ya ɗan ɗauke ni ma a gurin da kifa kaina kusa da kafanta ina zaune. Bai da yan mintuna na farka ta ganni a hakan yadda nake kwance, tausayi na ne ya kama ta a gurin. A hankali take kiran suna, na farka zumbur ina cewa, "Anti, ki tashi, kin tashi ne?" Ta ce, "Eh, ina son dan kewaya ne ban ɗaki, ga lokacin sallah ma yayi." Na gyara inda za ta miƙe ta yunƙura, da ƙyar ta tashi zaune. Ta ɗan sako kafanta za ta miƙe, sai kuma na ga ta koma ta zauna can ta miƙe da ƙyar. Ina tsaye ina kallon ta, da ƙyar take cire kafanta tana tafiya zuwa ban ɗakin. Da ta ce, "Rama, zo ki kama ni, jiri nake ji sosai." Na zo da sauri na kama ta zuwa ban ɗaki. Sai da na ga ta zauna saman toilet na fito daga waje. Sai da ta gama ta ɗoro alwala sai ta ce na zo na kama ta. A lokacin da alama tana jin jiri, na kai ta bakin gado ta zauna. Na shimfiɗa mata sallaya ta zauna a zaune ta yi sallah. Rana duk ƙoƙarin da take da shi wurin yin sallah a tsaye ga halin da take ciki. Ni ma alwala na dan na zo na yi sallah ina addu'a. Da ta ce, "Rama, don Allah ki rufe ni, sanyi nake ji." Jikinta rawa yake sosai a lokacin. Da sanar ɗauko bargo na rufe ta da shi, sai shakin jikinta ke faman yi. Duk na ruɗe na rasa abin yi a lokacin. Can dabara ya faɗo min a raina, da sauran na rufe inda wayanta yake na fara duba lambar mijinta. Naga ta rubuta "my heartbeat". Na danna kira, duk da babban waya ne gare ta, amma na gane yadda zan kira da shi. Kira ɗaya na biyu na ji an ɗaga wayan, da sauri yake cewa, "Heartbeat, yaya dai?" Sai na daure nake cewa, "Daddy, ni ne, anti ce jikin babu daɗi, bata samu barci ba tun dare." Yace, "Subhanallahi Rahama, shine baku kira ni ba mu je asibiti?" Nace, "Ai ta dan samu sauƙi ne da farko, shi yasa ban kira ka ba." Naji ya kashe wayar nashi, na koma inda take kwance a ƙasa saman sallaya tana rawar sanyi cikin bargo. Bai fi minti 6 bai faɗo ɗakin a rikice da shi, idanuwan shi akan ta yana kallon ta. Da saurin shi ya ƙarasa gurin ta yana ɗan yaye bargon a hankali. Idan ta yana rufe, ya kai hannayen shi yana ɗan duba jikinta. Na ga ya miƙe zumbur da sauri yana cewa, "Shirya ta mu tafi asibiti yanzu da ita." Na miƙe, jiki na min rawa, na saurin ɗauko ta doguwar riga na samu ta miƙe da ƙyar na saka mata, na kama ta zuwa hanyar waje. Duk nauyinta a kaina yake, sai gashi da saurin shi ya kama min ita muka fice daga gida. Ban ko tsaya kallon inda mama ta shiga ba, ashe tana ban ɗaki. Dan dai muka kama hanya sai asibiti. Take aka karɓe ta sai ɗakin likita aka shiga duba ta. An faɗa mana cewa tana fama da rashin lafiya masu ciki ya shigo mata, kuma gado za a bata, a ƙara mata ruwa da allurori, idan ma har da buƙatar har da jini za a saka mata, likita ya faɗi. Hankalin mijinta ya matuƙar tashi, yake cewa ai mata duk wani abin da ya dace a taimaka mata da shi don Allah. Ɗakin da za a kwanta da ita aka kai mu, nan dai aka fara mata duk abin da ya dace. Muna waje zaune cikin damuwa, daga ni har mijin nata, kowa hankalin shi a tashe yake lokacin. Ba ɗauki lokaci barci mai ƙarfi ya ɗauke ta, sai lokacin aka bari muka shiga wurin da tana barci. Sai dai kana gani ka san tana cikin wahala sosai. Lokacin da yaran suka faɗo min a raina, na sauke ajiyar zuciya nake cewa ina son na koma na cire yara a gida, sai na sanar da mama halin da ake ciki. Na ya ɗan ɗago kan shi daga inda yake zaune yana ɗan buga kafan shi a cikin damuwa ya ce, "Za ki gane gida ne idan kin fita ɗin?" Na ce, "Insha Allahu zan gane." Bismillah ya ce da ni tare da mayar da hankalin shi gare ta. Na fice daga ɗakin na nufi hanyar fita daga asibiti. Tafiya nake a cikin damuwa, yanayi na yake ina tafi babu abin hawa a lokacin sosai. Duk wanda na gani a ciki yake da mutane. Can na ji ana ta faman hon a bayana, ban juya ba dan ban zaci cewa ni ake hon din ba. Sai da na ji hon din ya matsa ne na dan ɗaga kaina. Mijin anti ne na gani yana min hon din, ya ce, "Shigo na sauke ki, ni ma zan shirya ne." A tare muka dawo gida. Muna tafe ina kallon hanya don in gane kada na bata idan zan dawo asibiti. Ina shiga gida na samu mama a cikin damuwa. Tana ganin na take cewa, "Ina ku shiga na fito ban same ku ba?" Nace cikin wani yanayi, "Mama, asibiti aka kai anti, an bata gado tana can kwance." Nake mata bayanin komai. Na nufi gurin yaran da sauri na samu sun farka, sai dai suna kwance. Da sauri na shirya su, na musu indomi kawai, ranar sun dan makara zuwa makaranta. Na shirya anti breakfast, ko da ta tashi tana son cin abinci. Abinci mai sauƙi na haɗa mata, jollof da vegetable, sai hanta da na mata amfani da shi a ciki. Cikin wani littafi da na karanta ne yadda ake haɗa shi don mara lafiya, na zuba a flask da sauran abubuwan buƙata wanda za a nema a can ɗin. Na fito na haɗu da Zulfa tana shigowa main falo na gida. Na mata ina kwana, ta amsa a daƙile ta wuce abinta. Allah ya taimake ni dan drop na ɗauka sai asibitin. Mijin nata na waje yana magana a waya, ya hango ni tafe da kaya. Waya yake amma ya ɗan kallo ne ya wuce. Ya ɗan kallo ne na wuce shi da ɗan duka na gaida shi na shige ciki. Har lokacin tana barci mai nauyi, ga drip ɗin da aka saka mata da allurai a ciki wanda ya canza launin ruwa. Mama na zaune saman kujera, na shiga da sallama, ta ɗago tana cewa, "Kin dawo Rahama?" Na amsa da "Eh mama." Ina ajiye kayan a gefe. Tana ganin na zo da kafet da fillo dan zama, ta ce, "Allah dai ya miki albarka Rahama don zama."